A channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin.
Su ma'aikatan mu da mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da
Ok, to madalla, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na ɓangare na biyu kenan. Bangare da muke tattaunawa, sharshi da kuma fashin baki ga manyan labaran da muka karanto a kowace safiya. A sunana Diga Dafi Yusuf Sale, kada ku manta kuma a wannan safiya muna tare da bakonmu da zai kasance ya kasance tare da mu kenan a cikin ɗakin shirye-shiryen namu, wanda ya saba fashin baki da kuma sharshi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, wanda ba bako bane ba, kuma wannan ba karo ne na farko da ya shigo wannan shiri ba, wato Architect Zulkifli Alhati Yahuza, wanda da shi ne zamu kasance. Architect, barka da safiya.
Barka da safiya.
Fatan ka tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To masha Allah. Architect, mun karanto labarai da dama dangane da abubuwan da suka faru a labarai kenan da suka fito a safiyar wannan rana, wanda da farko dai da yawan jaridun Najeriya labaran da suka mai da hankulansa a kai labari ne wato na farko yin ta'aziyya ga rasuwar shehun malamin nan, fitaccen malamin nan na ɗariƙar Tijaniya, Malam Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sun yi ta'aziyya gare shi, mu ma muna bin bakin su tare da yin ta'aziyya ga wannan malami duba da irin gudunmawa da ya bawa addinin Musulunci a Najeriya da ma nahiyar Afirka. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kyauta makwancinsa tare da sanya Jannatul Firdausi a matsayin makomarsa. A kafin mu tsinduma, ka yi wa al'umma ta'aziyya ga rasuwar wannan bawan Allah.
To, assalamu alaikum al'umma, barkanmu da safiyar wannan wayewar safiyar Juma'a nan mai albarka. Wato ina miƙa jajen ta'aziyyata ga ɗaukacin al'ummar Najeriya da duniya ga baki ɗaya akan rashin wannan babban mashahurin malami da muka yi. Wannan ba ƙaramin abu bane wanda wato ba ƙaramin rashi bane ga al'ummar duniya ga baki ɗaya, duba da irin gudunmuwar da ya ba mu addinin Musulunci da kuma canzar da zukata akan tafarki mai kyau. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta mashi, Allah Ubangiji ya ci gaba da wato ƙarfafa duniyar Musulunci da musulmai. Su tasu ta riga da ta yi kyau, mu ta mu ta rage. Yanzu wannan wani ƙalubale ne gare mu da kamar yadda Allah ya albarkace shi da tarin zuriya mai yawa, kuma suka tashi cikin ilimi sosai, kuma ya ba su ilimi da jikoki da tattaɓa kunne. So wannan ƙalubale ne gare mu na mu ƙara tashi, mu ƙara inganta wato ilimi na addini da kuma na zamani da fasaha, domin dai a samu wato zukatan mutane su ƙarfafa, rayukansu da ruhinsu da kuma ci gaba ga baki ɗaya. In ka duba shekarar nan 2025, manyan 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 babban rashi, abinda ba mu taba tunani ba. Muka rasa Dr. Idris Abdulaziz, muka rasa wato Alhaji Aminu Dantata, muka zo muka rasa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, muka rasa manya-manyan malamai ga sunan abin da ya to Allah ya gafarta.
Ga watan Nuwamba ya zo, shi tafiya kawai sai ya tafi mana da malam. To Allah Ubangiji subhanahu
To shi malam ba abin nan ta'aziyar da za a yi sai a ce alhamdulillah, alhamdulillah, za a ce alhamdulillah, dan rayuwa ta riga ta gama albarka. Annabi ya ce khairukum man dala umruhu wa hasan khuluquhu. Annabi ya ce wato mafifici a cikin ku shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo, sannan kuma ayyukan shi suka yi kyau. To kaga yanzu irin wannan ba karamin nasara ya samu ba. To mu ci gaba, ranka daɗi.
To ina ga bara mu fara da labarin da ya fito daga hukumar 'yan sanda ta ƙasa, inda shugaban hukumar 'yan sanda ta ƙasa, wato IG kenan, Kayode Egbetokun, ya bayyana cewa an janye 'yan sanda daga gadin manya-manyan mutane, mutum wato 'yan sanda 11,566. Wannan batu na janyewa 'yan sanda daga gadin manya-manyan mutane, duk da a gefe guda da yawa 'yan majalisar da na majalisar wakilai da tarayya wasu na kokawa kan cewa rayuwarsu ta shiga cikin hatsari kenan idan aka janye musu wannan. Yaya kake kallon wannan lamari na janyewa 'yan sanda daga gadin manya-manyan mutane da kuma tunkarar zaɓen shekarar 2027 da kuma tsaron Najeriya baki ɗaya?
To alhamdulillah, kamar yadda dai IGP ya faɗi cewa an Janye 'yan sanda 11,000. Mu a farko ma mun ɗauka ba za a iya ba, saboda an sha a yi irin waɗannan magana, za a janye 'yan sanda, za a janye ma 'yan sanda akan BIP. To sannan kuma daga baya kuma ka ga maganar ta bi shanun sarki.
Ta bi Shanun sarki.
Amma dai har yanzu janye ɗan sanda 11,000 da aka yi ma manya-manyan jagororin adawar siyasar Najeriya, kamar irin su mai girma Atiku Abubakar da kuma tsohuwar matar da tsohuwar First Lady ta ƙasar nan, Aisha Buhari, da dai sauran wasu manya-manya waɗanda jagorori ne a adawa. To mu ba fa shi muke so ba. An ce 'yan sandan da suke gadin VIPs su sama da 100,000 ne, ɗaya bisa ukun 'yan sandan da muke da su Najeriya. To kuma yanzu kun ce kun jaye 'yan sanda 11,000, to su 'yan sanda 90,000 me ya ci su? Me suke jira? Me suke yi da ba a za su dawo ba? Duk da mun san da cewa dawo da wa'annan 'yan sandan 100,000 bai isa ya magance matsalar da muke fuskanta a Najeriya ba. Idan shugaban kasa zai runtse ido a dakatar da wasu abubuwa na waɗanda ba su da amfani, a ɗaukar muna jami'an tsaron da za su kare rayukan al'umma a yi. Ba ta yiwuwa ɗan sanda guda yana wakilcin mutum 600, ɗan sanda guda yana wakilcin mutum 400. Ta yaya ga ƙasa irin Najeriya? Kowa ya san halin 'yan Najeriya, mutane ne waɗanda ba su ji da magana, dole sai an tsawata musu. Wannan abin cikin jinin 'yan Najeriya yake, dole sai an tsawata. Amma a ce ɗan sanda guda yana wakilcin mutum 600 a Najeriya, sannan kuma ta'addanci ba zai yawa ba. Akwai local government da ɗan sandan da suke da su bai wuce guda biyu ba, bai wuce guda biyu ba.
Ƙaramar hukuma.
Ƙaramar hukuma ga baki ɗaya, ɗan sanda police station.
Kamar wanda Ƙaramar hukuma kenan?
Akwai a jihar Kano, wato akwai kuma wasu a jihar Katsina. Ba ma fa ɗaya ba, ba biyu ba. Local government akwai local government ɗin da ma babu ɗan sanda ko ƙwara ɗaya.
Gaba ɗaya. A gaba ɗaya ƙaramar hukuma.
A gabaki ɗaya ƙaramar hukumar ɗan sanda guda biyu biyu suke da shi. A Katsina akwai local government ɗin da ɗan sandan da suke da shi bai wuce biyu ba ko ɗaya, kuma ma ba su zama. Wannan ba ɓoyayyen abu ba ne, ban da rahoton cikakke, amma idan ka nema zan iya providing ɗin dukkanin informations ɗin in faɗa maka.
Za ka kawo masu kallon mu?
To zan kawo masu, na tabbata idan mun zo wani sati da ikon Allah zan kawo cikakken bayani.
Allah ya nuna mana sati.
Allah ya nuna mana. To kaga yanzu irin waɗannan abubuwa a ce, sannan kuma abin da masana suka tabbatar, duk bayan sakan 2 sai an yi committing crime. Duk bayan sakan 2 sai an yi committing crime. Bi ma'ana duk sakan 2 agogo ya ce ket ket, akwai wani babban laifi da ake aikatawa a cikin Najeriya.
Sai an aikata laifi.
To kaga wannan ba wai ƙaramin abu bane wanda yake nuna lalaci. Akwai kungiyoyi suna nan suna ta kafa yara, suna koya musu miyagun halaye, ana ba su training social media, menene da sauransu. Gaskiya shugaban kasa, ka runtse ido ka ɗaukar mana jami'an tsaro cikakku waɗanda za su kare rayukan al'umma, waɗanda za su kare dukiyoyinmu, waɗanda kuma idan an ɗauke su ai an ƙara employment kenan, an ƙara samar da ayyukan yi. Ga masana, ga ɗalibai muna ta yayewa, suna ta graduating, amma babu ayyukan yi a cikin ƙasar nan. Babu abun da suka yanzu misali idan mutum an samar mashi aikin yi, yana da lokacin da zai fara tunanin ya yi engaging kai ne wasu abubuwa marasa kyau.
Ina ganin kamar dangane da wannan lamari, na ga gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ɗaukar sabbin ma'aikatan tsaro 50,000, 30,000 sojoji, 20,000 'yan sanda. Baka ganin yunkuri ne wannan na kawo
Yunkuri ne, amma ba za su isa ba.
Ba za su isa ba.
Ana maganar ƙasar yanzu, musamman halin da ƙasar nan take ciki. Kuma idan ana complain din matsalar kuɗi, me 'yan majalisun tarayya suke yi? Kawai suna zaman ɗumama kujeri, suna zaman shan shayi. Wakilcin ma da suke yi matalakawa ba su iya wakilcin su. Akwai 'yan majalisu da dama wa'inda sun share shekara amma ba su taɓa tashi suka kawo wani ƙuduri ba wanda zai kare yankin su, balle su kawo ci gaba ga al'umma su, balle su kawo ci gaba ga yankin. To zaman me suke yi? Amfanin me suke ma al'umma? Idan za su iya fitowa su yi aiki saboda Allah, su zo su yi aiki, a ba su ɗan token ɗin da zai riƙe rayukansu, kamar yadda ake ba likitoci, kamar yadda ake ba su kansu 'yan sanda, kamar yadda ake ba malaman makaranta. In dai da gaske ake yi, ku zo ku wakilci al'umma, a yanka muku albashi 200,000, 300,000, ku je ku yi maintaining rayuwar ku cikin sauƙi. Amma maganar a ringa bashi furniture allowance, a ringa bashi wardrobe allowance, a ringa bashi kuɗin shanshayi, kuɗin transfer, kuɗin menene, dan majalisa guda yana parking sama da miliyan 27 a wata. Wani irin ina adalci yake?
Kana ganin Rage musu kuɗaɗen zai kawo ƙarshen matsalolin tsaro?
Ai ba ni na fara faɗin a rage musu kuɗaɗe zai kawo ƙarshen matsalar Najeriya ba. Mai girma Sanusi Lamido Sanusi, wanda shine khalifan Tijjaniya kuma shine sarkin Kano na yanzu, ya taɓa bada wato bayani na summary ɗin yanda gwamnati za ta dakatar da 'yan majalisu da sanatoci da ba su maƙudan kuɗaɗe domin a zuwa inganta rayuwar Najeriya. Yanzu albashin wa 'yan majalisun nan kadai, idan aka ware albashin nan, idan ka ga project ɗin da za ta haifar ma Najeriya, sai ka sha mamaki. Shekarar da ta gabata, kamar shekara ta 2024, an ce 'yan majalisun su zo su kawo rahoton yadda aka yi suka laƙume biliyan 800 da wani abu, close to 1 trillion. Dan Allah dan Annabi, ana buƙatar a ga Najeriya ta fito daga cikin mummunan yanki yanayi kenan. Da sanata da ɗan majalisa ana ɗirka musu kuɗaɗe. Wai wannan house ɗin, two chambers ɗin nan, da green chamber da red chamber, bi ma'ana majalisar tarayya ta matasa da ta dattijai, sun laƙume kuɗi miliyan biliyan biliyan 800. Sannan kuma an ce su kawo cikakken rahoton yadda aka gabata. Ka gaya min, biliyan 800 aka sa ta wurin inganta tsaro, na ɗaukan ma'aikata, na biya masu albashi da ba su allowance, ba za a ga canji ba, ba za a ga ci gaba ba?
A dangane da wannan, ko cikin labaran da muka karanto, ina ga kamar a jaridar Matrix ne, na hango inda shi kansa Sanata Ali Ndume ya bayyana cewa ya kamata Majalisar Dattawan Najeriya su rage kuɗaɗen da ake kashewa domin a yi amfani da irin waɗannan kuɗaɗe a inganta lamuran tsaron Najeriya. Kana ganin irin wannan kira ne kenan ya tasiri wajen magance wannan matsala?
Wato Sanata Ali Ndume mutum ne wanda ba wai mu gabaki ɗayan Najeriya an san nagartaccen mutum ne, mutum ne kuma wanda yake faɗin gaskiya, mutum ne wanda yake ƙoƙarin kamantawa domin dai Najeriya ta fita daga cikin ƙangin da take ciki, amma ba za su saurare shi ba. Ya daɗe cikin gidan, ya riga su shiga cikin gidan, ya yi aiki tare da su Akpabio, bi ma'ana Senate President, da su Barau Maliya, Deputy Senate President, da sauransu. Sun san ya san ciki da waje, ya faɗa muku gaskiya ga hanyar da ya kamata a bi, amma su ba za su ɗauka ba. Duk wani abu wanda ba kare interest ɗinsu zai yi ba, ba ƙara masu albashi za a yi ba, ba ƙara samun allowance za su yi ba, ba ƙara sarrafawa za a yi su samu kuɗaɗe ba, wallahi wa'annan mutanen ba za su taɓa kare shi ba. Babu wani wakilcin talakawa da suke yi, ba su da wani amfani. Sanatocin da shugaban ƙasa zai ba kawo mutum ku tantance shi, ku fa zaman da kuke yi kuna wakilcin talakawan Najeriya ne ga baki ɗaya. An ɗauko ku daga yankunan Najeriya ga baki ɗaya, a kawo mutum shugaban ƙasa ya tantance shi, amma ba za ku yi bincike na dindindin akan mutum ba, ku je ku tantance shi. Duk abin da shugaban ƙasa yake so kawai ku kawai "I support the motion" ne, kun yadda, kun amince, kun bashi gari.
Baka baka ganin ƙudurorin da yake kawowa masu amfani ne yasa suke amincewa, tunda ya yi daidai da bukatun da Najeriya take ciki?
Zaman majalisa, zaman zauren Ai idan ana maganar demokaradiyya, ba yanda za a yi da executive da su legislative, 'yan majalisu kenan, sannan kuma da judiciary, kansu ya zama kwara guda, kansu ya haɗe ɗaya, sannan kuma a ce talakawa suna cikin jin daɗi. Ba a taɓa yin haka nan.
Baka ganin ƙudurorin suna daidai da bukatun talakawa ne?
A'a, ai kudurori ba su taɓa zama daidai da bukatun talakawa. Matukar executive za su kawo kuduri, sannan kuma su talakawa su yi magana. Yanzu cire tallafin man fetur ya yi daidai da buƙatar talakawan Najeriya? A'a, ka ba da ansa, ko kuma masu sauraron mu ku ba da ansa. Na san kai dan jarida ne. Masu sauraron mu, ku ba da ansa. Cire tallafin man fetur ya yi daidai da buƙatar Najeriya? Bai daidai da buƙatar talakawan Najeriya ba. Ko kuma kuna wakilcin talakawan Najeriya, ba za ku faɗa ma shugaban ƙasa ba talakawan Najeriya ba su amince ba a dawo da subsidy? Ɗai kenan. Matsalar tsaron nan da ake fama da ita ya yi daidai da buƙatar mu talakawan Najeriya? Ba za ku faɗa ma shugaban ƙasa ba a tabbata an magance wannan matsala domin a ga an kawo ci gaba?
Amma ina ga kamar sun amincewa da
Sannan kuma abubuwa ga sunan kashi-kashi. Yanzu wannan harajin da za a ɗirka ma al'ummar Najeriya a shekara ta 2026 mai shigowa ya yi daidai da buƙatar talakawan Najeriya?
Idan muka kalla a gefe guda,
Idan bai yi talakawa ba, yanzu akwai sanatocin da mutanen da suke wakilta suna kiransu, suna kokawa, don Allah ka dawo ka ji korafinmu, ka ji kokenmu. Ya daɗe dukkanin hanya, baya ziyartar ƙauye, bai zuwa constituency ɗin shi, ya zo Abuja ya tare, bai ɗaukar waya, bai tauraron talakawa. Menene amfanin wannan wakilcin? Ai wallahi da waɗannan kuɗaɗe da mutanen nan suke ci, ƙara a rufe wannan house ɗin, ya zama na cewa babu aiki da shi.
Ina ga bara mu leƙa zuwa hukumar tsaron Najeriya. Bari mu leƙa zuwa hukumar tsaron Najeriya. Duk da dangane da wannan batu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tawagar Najeriya ta haɗin gwiwa kan tsaro da ƙasar Amurka, wanda za su yi haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su yaƙi matsalolin tsaron Najeriya. Duk da wannan batutuwa da suka shafi matsalar tsaro a Najeriya, musamman a satin da muka yi bankwana da shi, wanda ya sanya arewacin Najeriya cikin damuwa sosai da sosai, an kalla shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da wannan tawagar haɗin tsaro. Kana ganin ya kake kallon makomar tsaron Najeriya?
To, hakikanin gaskiya, amincewar da shugaban ƙasa Tinubu ya yi akan tawagar haɗin gwiwa ta tsaron Amurka, gaskiya mu ba mu goyon bayan wannan lamarin.
Me yasa ba kwa goyon baya?
To, sanadiyar cewa duk inda kaga ƙasar Amurka ta shiga, Yahudawa ne suna yin ne domin don buƙatar kansu. Maganar gaskiya fa kenan.
Kana ganin ba za ta amfanar da Najeriya ba?
Ai idan ta zo da niyyar ta amfanar da ku, nan kuma ta ƙarƙashin ƙasa za ta cutar da ku. Wannan fa a taƙaice fa ana yin kwan gaba kwan baya ne, saboda Amurka ta ce za ta kawo ma Najeriya hari ne, musamman saboda ta'addanci. Shugaban ƙasar ya rasa yadda zai yi, shi yasa ya nemi fa soft landing. Bi ma'ana ya samu wani wuri da za a ce to ku zo a yi haɗin gwiwa, a zo a yi aiki. Mun riga mun san Amurka, duk ƙasar da ta shiga za ta kwashe musu albarkacin ƙasa ne, za ta kwashe mana crude oil ne, za ta kwashe mana zinari, za ta kwashe mana wasu manya-manyan ma'adanai da mu kanmu ba mu da ilimi a kansu.
Amma ita bata bayyana haka a kansu ba, ta bayyana za ta yaƙi tsaro ne.
Ai ba za ta taɓa bayyanawa ba, amma da ƙarshe abin da yake faruwa ne. Sannan kuma kafin shugaban ƙasar ya amince da wannan ƙudurin, a saurari koken al'umma, a yi public hearing akan waɗannan matsalolin. Idan har Amurka tana so ta taimaki Najeriya, akwai hanyoyin da za ta taimaki Najeriya domin ta bunƙasa tsaro, ba sai sun muna kutse ba sun shigo cikin. Da Amurka ta shigo cikin Najeriya, duka sirrin Najeriya sai ya bayyana gare ta. Duk wani lungu da saƙo za su koma suna da control akan shi. To mu dama muna kira akan shugaban ƙasa, don Allah duk abin da za a yi, a yi shi wato bisa faifai. Wannan demokaradiyya ce, kowa da kowa a kasa ta akan faifai. Kowa da kowa cikin 'yan Najeriya yana da haƙƙi da ƙasar nan, sannan kuma yana da haƙƙi ya san menene yake tafiya yake dawowa. Ba wai a je a duddunkulo abubuwa ba, a zo a kawo su a shigo da su cikin Najeriya. Kamar yanzu yaran nan da aka sako na jihar Kebbi, zargi ya yi yawa akan cewa gwamnati ta zo ta faɗi wace hanya ta bi ta yi sulhunta aka da wa'annan mutane. Haka kawai 'yan ta'addan nan sun faɗa mana a TikTok, mun gani, sun ce haka kawai ba za su ba da yaran nan ba, dole sai an ba da kuɗi. To mu a faɗa mana wace hanya aka bi cikakkiya aka kwato yaran nan suka dawo cikin iyalansu ba tare da wato an cutar da su ba. A faɗa mana wani irin yarjejeniya aka yi da 'yan ta'adda, domin ba za mu yadda a ci gaba da sa rayuwarmu cikin haɗari ba. Ba tare da mun san me ke tafiya ba.
A dangane da lamuran da ya shafi tsaro, mun hango cewa matsalar tsaro a jihar ta Kebbi an sake samun wannan matsala kenan, inda aka yi awon gaba da manoma 24 tare da wata mata mai ciki. Haka zalika a nan babban birnin tarayya a Abuja ma, a unguwan Bijimi da yake yankin Buhari, an yi awon gaba da 'yan mata uku da wani saurayi guda ɗaya, dangane da an ɗauke su tare da neman kuɗin fansa. To a gefe guda kuwa, a duk labaran da suka fita a wannan safiya, mun jiyo cewa ministan tsaron Najeriya, wato Alhaji Badaru Abubakar, ya ayyana cewa saura kiris a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta'addanci a Najeriya. Waɗannan abubuwa guda uku duk da sun fita a wannan labarai a cikin a yau ɗin nan, yaya kake kallon su idan aka auna su da yadda gwamnati take tunkarar matsalar tsaron Najeriya?
To idan muka auna waɗannan rescuing ɗin yara da aka yi da sauransu, kaga ba nasara ba ce kenan. Wato an karɓe da dama, an ƙwace da hagu. 'Yan ta'adda sun sako Ehen, 'yan ta'adda sun sako yara kwara 25, sannan sun koma sun kama manoma kwara 24.
An karɓe da dama, an ƙwace da hagu.
Kaga kenan ba a yaƙe su ba. Kenan wata hanya aka bi domin a sulhunta da su. Duk lokacin da gwamnati take ƙoƙarin sulhu da 'yan ta'adda, yana nuna gazawar wannan gwamnatin kenan, yana nuna cewa ba a samu ci gaba ba, yana nuna cewa abubuwan da aka yi akwai kumbiya kumbiya cikin lamarin. Yanzu ya kamata dan Allah Musamman jihar Kebbi da wannan ibtila'i ya faɗa masu, aka tura gudan ministan tsaro aka kwato yaran nan. Ya dan Allah, in babu alamar cin fuska ga Najeriya da kuma cin fuska ga matsalar tsaron Najeriya, ya kamata a ce wai yaran nan bayan an sako su da kwana 1 zuwa 2 an kuma sace wasu mutane 24. Shi yasa muka ce Najeriya ba ta da matakin da ta ɗauka ingantacce na kare rayuka. Wai sai bayan abu ya faru, an ga abin ya yi shuhura, ya yi trending, yana yawo, mutane sun fara fusata, sannan sai a ce a je a ɗauki mataki. Yanzu yaran da aka ɗauke Buhari su uku da ma 'yan mata da magidanci, yanzu kaga babu baka jin maganar su. An ɗauke wasu kan hanyar Kwara jiya, cikin bus za su tafi, baka jin maganar su. Sai an shiga an ɗauke yara, wanda abin ya taɓa zuciyar mutanen Najeriya, emotion ya kama mutane, an fara maganganu, sannan sai gwamnati ta zo ta ɗauki mataki. Kaga wannan ba nasara ba ce ko alama.
Ya zama na kenan al'ummar Najeriya ne ba sa matsawa gwamnati kenan dangane da matsalar?
To ita gwamnati sai an matsa mata ne? Ai ita gwamnati ya kamata ta san abin da ya kamata ta yi. Idan a ce gwamnati tana jin magana al'ummar Najeriya, ai bai kamata a kai matakin da ake ciki ba yanzu akan matsalolin tsaro. Magana gaskiya fa kenan. Da matsalar tattalin arziki, babu kukan da 'yan Najeriya ba su yi ba, babu zanga-zangar da 'yan Najeriya ba su yi ba akan wato wannan tallafin man fetur. Shugaban kasa ya ce, "I don't care." Ya ce bai damu ba. Ka diba ka gani hirar da ya yi da manema labarai lokacin da ya je Lagos, ya ce, "I don't care." Mu ma za mu mashi "I don't care" a zaɓen shekara ta 2027.
Dangane da Dangane da wannan lamari, mun hango cewa wato majalisar wakilai ta amince da hukuncin kisa duk wanda aka samu da laifin satar mutane domin neman kuɗin fansa, tare da ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda. Wannan ba yunkuri ba ne ba na ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaron Najeriya?
Yunkuri daban, kawo ƙarshen matsala daban. Ai wannan abun an yi sake ɗan zaki ya girma.
An yi sake ɗan zaki ya girma.
Lokacin da ta'addancin nan ya fito, mutanen nan suka fara garkuwa da mutane. Idan an kama su, sai wasu su koma daga baya su yi negotiating, a shirya, sai a sallamo wa'annan 'yan ta'addan, a zo a gina masu gidaje da AC, a ba su manya-manyan Hilux ɗin motoci, su koma bayan sun maka ɓanna, sun kashe maka mata, sun shace maka shanu, sun ma wasu yankan rago. Sannan kuma wai su ga su an masu amnesty, an yafe masu, an gina masu gida da AC da jin daɗi da motoci. Tun nan gwamnati ta yi babban kuskure. Malam Nasir El Rufa'i ya riga ya faɗi kan cewa ɗan ta'adda ba magana sulhu da shiya, da an kama shi a yanke mai hukunci tun yana gwamna. To yanzu sai yanzu da kun bar mutanen nan sun girma, sun kafa daba-daba, sai ka ji a jiha guda akwai daba ta ɗan ta'adda ta fi daba 150. Sannan kuma suna recruiting yara, akwai daba da tana da yara sun fi yara 150, sun fi yara 70-70, yara 'yan 18-8. Yanzu misali, idan aka yi maganar manyan 'yan ta'adda, aka ɗauki wato Bello Turji, aka ɗauki irin Ado Aleru, aka yi magana wato Kacalla, Adamu Aleru Kacalla da sauransu, wa'innan manyan yanzu idan an kashe su kenan an magance tsaro, matsalar tsaro. Akwai wasu ƙananan yara da aka yi recruiting 'yan shekara 17 zuwa 18, sun mafi waɗannan manyan zama haɗari, saboda su sun tashi cikin ta'addancin, sun iya sarrafa makaman yadda suke buƙata. Yanzu ko an ce wai an zartar da dokar za a ringa kashe su, wala an riga an makara. Ba wai sai an kama su ba, ku je dazuzzukan da suke, ku zagaye shi, ku mashi kwabo, ku kashe su, ku gama da matsalar tsaro. Shine za mu san da cewa lalle gwamnati ta shirya, tana so ta taimaki al'ummar Najeriya, tana so ta magance matsalolin
Bara mu leƙa ɓangaren harkar diplomasiya daga ɓangaren lamuran da ya shafi tsaro ɗin kenan. Wato a Najeriya ta yi Allah wadai da juyin mulki da aka yi a ƙasar Gini Bisau. Ƙungiyar ECOWAS ta yi Allah wadai da juyin mulkin da aka yi, wanda a daren jiya shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tattauna da shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin da kansu, inda suka yi Allah wadai da wannan lamari. Baya ga kuma an bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan Ya fito daga ƙasar Gini Bisau lafiya, wanda sojojin ƙasar da suka yi juyin mulkin ne ma suka raka shi har zuwa hawansa jirgi. Yaya kake kallon lamuran siyasar nahiyar Afirka, ba wai Najeriya ba?
To, na
biyo bayan wannan juyin mulki da ake ta yi.
Na farko za mu taya mai girma tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan da ya tsallake rijiya da baya. Allah ya nuna mashi ya kuɓuta, ya fito daga cikin wannan ƙasa da aka ma juyin mulki. Sannan kuma wai ƙungiyar ECOWAS ta ce ta yi Allah wadai wato da juyin mulki, to ya za ta yi? Ya za ta yi? Abin da ke kawo juyin mulki a ƙasa rashin adalci ne na shugabannin demokaradiyya. Domin idan akwai adalci ga shugabannin demokaradiyya, babu mai fatan a yi juyin mulki. Yanzu haka a cikin ƙasarmu Najeriya, matasa da al'ummar Najeriya da suke yin addu'a ba dare ba rana akan a yi juyin mulki, Allah ɗaya iyaka da su. Ba mu goyon bayan juyin mulki. Dimokuraɗiyya ita ce system ɗin gwamnati ɗin da ta fi muna komai, kuma ita muke goyon baya, kuma ita muke so ta ci gaba, amma dai a tsaftace. Wato an ce, wato idan an ce misali, wato hankali hanji, ka yi ƙoƙarin tunanin cewa kar ka ƙura mutum ka kai shi bango, domin idan ka kai shi bango bayan da zai yi kai zai dawo ma. To wannan shine abubuwan da ke haddasar da matsaloli a cikin demokaradiyyar Afirka gabaki ɗaya. Yanzu idan ka duba a map ɗin Afirka, saitin ƙasashen da suka yi juyin mulki sun riga sun raba Afirka, sun yanka Afirka gabaki ɗayanta, sun raba sama sun bata da demokaradiyya, ƙasa demokaradiyya, amma tsakiyar nan gabaki ɗaya sun ɗunke ta, ta koma wato mulkin sojoji. Wannan shi ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga demokaradiyyar nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Domin idan har shugabannin nan ba su gyara ba, to fa nan gaba abin da zai ƙara aukuwa kenan. Kuma babban matsalar da muke fuskanta, ba zan ɓoye maka komai ba, ECOWAS ƙungiya ce wadda dukkanin ɗan Afirka ya kamata ya yi alfahari da ita, amma abun baƙin ciki, tun ƙungiyar nan tana ƙasashe guda 18, ta rage ta dawo 17, ta rage ta dawo 16, ta rage take ta ragewa. Kaga wannan abun babu ci gaba. Sannan jiya na ga tattaunawar da shugaban ƙasar ya yi da shugabannin wato ƙasashe akan Zoom meeting. Duka za a ga dattijai ne, babu matasa. Matasa ya kamata a ba ƙasar, a ba Afirka su riƙa, su ne za su iya tashi su yi fighting ma Yahudawan mulkin mallaka da suke so su ringa muna kutse.
To architect, ina ga bara mu je ga ɓangaren mu na ƙarshe, wato inda za mu ba wa masu kallon mu da sauraron mu damar su shigo domin su tofa albarkacin bakin su. Gama wani mai kira ya shigo. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Barka ka dai, ya aiki kuma?
Lafiya alhamdulillah. Muna tare da waye?
Barka mu da maganar da muke ta yi ba a ansarta.
Magana?
To abubuwan da muke ta kuka a Najeriya ba a ansar su ba, mu san me muke ciki ba. Ba wuta, ba ruwa, kuma yanzu kamfen ne da aka ce a cire sojoji, wai a cire jami'an tsaro daga hannun wa'annan hukumomi. Wallahi kamfen ba wani nan. Ba suna kokawa ko mun yi magana a kai, tunda mu dai ba mu da wuta, haka nan muke lalibe, ba mu san abin da ake magana a kan shi ba.
Eh to akwai 'yan majalisa da suka koka dangane da hakan, sun bayyana hakan zai jefa rayuwarsu cikin haɗari.
To, ok, yanzu aka zo wurin. Su ke da rayuwa kingin talakawa wanda ake kashewa mutane dubunnai a jihata da ƙauye a yini ne, su kaɗai ke da wannan rayuwar. Su duk wa'annan ba mutane ba ne. Wallahi wa'annan shugabannin sai sun ji tsoron Allah, suna mulki, ya mulkin da suke yi ya yi ma na Fir'auna.
Subhanallah.
Wallahi ya fi na Fir'auna. Kuma shugaban kasa da yake cewa a cire masu jami'an tsaro, tuntuni bai san da wannan ba sai wannan lokacin, wato kamfen ya kusa.
Wannan gaskiya ne. Kwarai.
A zalunci Najeriya, muna nan da katuttuka mu, mun yi mun yage, insha Allah, insha Allah duk wani azzalumi ba zai koma a ƙasar nan ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Duk wani azzalumi wanda ke zaluntar talakawa, insha Allah da izinin Allah ba zai koma ba. In dai muna da rayuwa, in dai muna da rayuwa, ka rubuta ka aji, saboda wannan zaluncin ya isa. Wai duk ba su tashi magana ba sai yanzu da aka ce a cire masu jami'an tsaro.
Mu ba mu da wanda ke tsaron mu sai Allah.
Wannan gaskiya ne.
To, mun rasa kiran na Hajiya, fatan za ta ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin namu.
Kiran da ya yanke na Hajiya, eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alan Gaddafi tare da babban bako na muku barka da safiya.
To, barka da haka, muna tare da waye?
dai, barka
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa ne, Jasper a Kwandagora.
To, mutanen Hausa, barka da haka.
Yawwa, alhamdulillah, magana da 'yan majalisa suka yi cewa shiga wani hali na yadda aka cire maza jami'an tsaro, to mu da halin ma hannun mu yake da mun daɗe da jewa tsakanin mu gane yadda halin haula yake a tsakanin su. Don mun yi shekaru a cikin shi. Su ɗan ji na sati guda ba abin da aka yi, kamar yadda aka ce siyasa ne, za a sake dawo masu da su. Tunda su ke yin doka kuma ai dole su ƙara ba kan dama ta su a su dawo maka su da wannan abubuwan. To sai magana da babban bako ina so don Allah babban bako ya haƙuri, ko da zai yi kwatanci. To ya yi kwatanci da abu na gari. Amma ya mana kwatanci da Malam Nasiru El-Rufa'i wai ya ce kaza. Ai wannan magana ba ta da amfani.
Subhanallah.
Yanzu kai idan kai ne gwamnan jihar Kaduna, don Allah yadda Malam Nasiru ya yi magana cewa ya kamata a yaƙi 'yan ta'adda gaba a yi sulhu da su ba. Don Allah in gwamnan tarayya ba ta yi ba, babu abin da ya kamata kai a jihar ka. Babu shi.
Ka san su gwamnonin an hana musu dama ne. Har yanzu faɗan yanzu misali gwamnan Zamfara, ina fatan kana tare da mu.
Ina tare da kai.
Gwamnan Zamfara ya yi magana da cewa ga 'yan ta'addan yana ganin su ta signal ta wayar shi, amma ba ya da damar da zai iya zuwa ya kama su, ba su an san oda daga gare shi. Shi ma wannan abun dubawa ne.
Na'am. To alhamdulillah, ka san lokacin nan ko guda nawa ke gare ka. Wani tsari kai na cewa mu riƙa ɗauki yan vigilante wani ko wata lokacin mai su tsaya su kare kansu, kai ka yi sponsorin ɗinsu. Wani gwamna ya ta yanzu kana nuna mana da lokacin Rufa'i da yanzu lokacin wanga gwamna na Kaduna yanzu wani yan jihar Kaduna suka yi samun sa'ida. Ba a gama abin ba, amma wani aka yi samun sa'ida. Shi bai yi wata magana ba. Ai barka duk rudani bai yi tunda ba ka iyawa ba. Ba ka sulhu da ɗan ta'adda. Ai kaga wannan ba adalci ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Sulhu da shi sai kai dan jama'a ka su numfasa. Kai ka yi to ka ce ba ka sulhu da su. Sannan tunda ba ka iya taron su ko mai taron su bai zuwa ya yi maka. Ya kamata ka yi akwai ilimi a ciki. Kai sulhu da su kai. To da kai da su zai kai.
Kaga ban tare hanzarinka ba, kaga yanzu wannan sulhun da aka yi Katsina, ga su kuma sun fara bulla cikin jihar Kano, har sun fara shiga tasha nono da sauransu. To ya kamata gwamnonin arewa su taru su haɗa kansu ga baki ɗaya, sai su yi tackling ɗin abun, su ɗauki mataki iri guda. Wannan fa shawara ce a tunanina.
To alhamdulillah, na gamsu da haka, haka ya kamata.
Wata ran ya kamata a gayyato muna shi ya shigo studio mu fafata.
Sai magana guda da aka tambaye ka na ga ka kauce mata. Da aka ce magana Badar da yi saura jirgin ɗakin da 'yan ta'adda. To ta ina ne? To ba mu ba a magana shi muke Allah waje da ita ba, mu shi muke Allah waje.
Gabaki ɗaya, to wannan daga gare ka ne.
Hausa, ɗan Hausa, muna godiya da gudunmuwarka.
Daga gare ka ne, ɗan Hausa, ba daga gare ni ba.
Ba shi muke Allah waje da shi.
Ɗan Hausa, muna godiya da gudunmuwarka. A bawa wasu dama su shigo domin su taufa albarkacin bakin su.
Daga bakin ka ne, ɗan Hausa, ba
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, barka da haka, muna tare da waye?
Muna kuna tare da Buhari Inda Musa daga nan kasuwar Sabon Gari.
To Buhari, barka da shigowa shirin namu. Wani labarai ne ya ja hankalinka a wannan safiya?
Mu labaran da ya ji hankalin mu shine na ba da na cirewa masu manyan VIP.
Wato janyewa manyan mutane 'yan sanda.
Oh, shi ɗan Najeriya rai nawa gare shi da ake fifita wasu masu kare al'umma da domin a ba 'yan kaɗan, shi ne tabbata da fatan za ku tashi lafiya.
To madalla, duk da dai cewa tambayar tasa yana wai tambayar yana son ka mashi bayani dangane da wannan lamari.
Eh, ai na ji abin da ya faɗi. Wato abin da kenan, babban matsalar da muke samu mu 'yan Najeriya, ba mu ɗauko 'yan uwanmu talakawa su wakilce mu. Mun fi so mu ga mutum ya zo da manya-manyan jifa-jifai da manya-manyan riguna yana raba mana kuɗaɗe. Shi yasa su suka ɗauke mu tamkar bayi. Ai idan ka diba Wato Malam Mudi makwabcinka, kaga ya cancanta zai iya wakilci, ku taru ku jefa mashi ƙuri'a. Cikin ku yake, tsakankanin ku yake, ya fito ya wakilce ku. Ba za a bashi wa'annan VIPs din ba, amma ina faɗa maka akwai 'yan siyasar da sama da shekara 30 da ta gabata gadin su ake yi, tsaron su ake yi. To kuma yanzu kuma su muke so mu ci gaba da ba dama. To ta yaya za mu ga ci gaba? Ta yaya za mu ga canji? Sun mai da mu tamkar bayan su. To idan har muna so wato Najeriya a ɗauke mu equally, dukan mu matsayin mu ɗaya, mu duba tsakankanin mu talakawa, mu ba su dama su fito su wakilce mu ba tare da mun duba wa yake da abun duniya ba, wane ne bai da shi. Na tabbatar maka ta haka za mu ma wa'indan wato azzaluman 'yan siyasar ritaya.
A labari na ƙarshe da nake so mu taɓa shi, a jiya wayewar garin yau kenan, an tashi da cewa tsohon gwamnan jihar ta Kaduna ya ayyana shigarsa jam'iyyar ADC. Jam'iyyar ADC tana karɓar 'yan siyasar Najeriya ciki. A kwana-kwanan nan mun ji yadda tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya shiga ita jam'iyyar ta gamayyar adawar jam'iyya kenan ta ADC. Shi ma ya gashi El Rufa'i ya zo ya shiga. Yaya kake kallon ADC gabanin zaɓen shekarar 2027?
ADC ita ce ansar wato Najeriya. ADC ita ce hanyar da za a iya bi domin a samu a fita daga cikin mummunan kangi da take ciki. ADC ita ce jam'iyyar da take da ƙarfin da za ta iya cin zaɓe a shekara ta 2027.
Ko me yasa kai ayyana haka?
ADC ita ce ta haɗa wato 'yan adawar Ai jam'iyyar da take kai ai ta riga da ta lalace, ta zama na cewa jam'iyya ce ta wato mutanen da ba su damu da rayukan al'ummar Najeriya ba.
Baya ga jam'iyyar da ke kai? Yaya kake ganin tasirin waɗannan mutane a ita wannan jam'iyya?
To tasirinsu shine za su kawo canji. Duk wani ɗan siyasa ko kuma wani ɗan jam'iyyar APC ko kuma gwamnatin da take mulki, idan ta ce wai ba ta jin tsoron wato wannan movement ɗin da ke tafiya, to wallahi ba su san siyasa ba.
Wani irin ci gaba kake ganin za su kawo wa Najeriya wanda a baya sun samu damar da za su yi ba su yi ba?
Babban ci gaban da za su kawo ma Najeriya shine a kuɓutar da ita daga hannun azzalumai. Idan aka kuɓutar da Najeriya daga hannun azzalumai, to za a aza ta akan saiti. Ai an ce duk lokacin da ƙasa ta lalace ko al'umma suka lalace, ba za a rasa mutanen kirki a ciki ba.
Ina ga suna daga cikin waɗanda a baya sun yi mulki,
yana daga cikin mutanen kirki a jam'iyyar APC.
ba su amfani da damar su ba kenan, ko kuma su ma sun kasance mutanen da ba su da kirki.
Mun ɗauko shi yana cikin tafiyar mu. Wato Rotimi Amaechi yana daga cikin gwamnonin da suka taka rawa, kuma ministan da ya taka rawa yana cikin adawan nan. Kowa ya san madugun adawar siyasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, yanda yake da kishin al'umma, yana cikin tafiyar nan. Idan aka ɗauko Sanata David Mark, wanda shine national chairman na wannan tafiyar, shine aka yi wato aka yi senate president ɗin da ba a ƙara yin irin shi ba Najeriya saboda adalcin shi da kamanta gaskiya, yana cikin wannan jam'iyyar. Idan aka ɗauko 'yan gwagwarmaya, Dino Melaye yana cikin wannan jam'iyyar, kowa ya san yadda ya ringa faɗa akan ƙarya da gaskiya. Idan ka duba tsohon kakakin majalisar tarayya, wato Aminu Waziri Tambuwal, yana cikin wannan tafiyar. Sannan kuma muna fata Allah ya tabbatar muna da babban profesa, ministan da aka yi ranking ɗin shi, babu ministan da ya kai shi cancanta, wanda ya ci award ɗin ya fi, shine the best minister a gwamnatin Margayi Muhammadu Buhari, wato Profesa Isa Ibrahim Ali Pantami. Muna fatan ya shigo cikin wannan tafiyar. Idan ka duba San Malami, San Abubakar Malami Sancika, former wato ministan shari'a na ƙasa, yana cikin wannan tafiyar. To wannan tafiyar ba wai wasu gungun mutane bane daban, a'a, gungu ne na mutane masu kishin ƙasa, gungu ne na 'yan siyasa waɗanda suka yi abu na ƙwarai, waɗanda suke so su ga Najeriya ta dawo akan turba, Najeriya ta dawo akan wato yanayi mai kyau. Idan ka duba Hajiya Naja'atu, kowa ya santa da yadda take da gudun duniya, da yadda take da adalci, da yadda take da kamanta gaskiya, da yadda ta bijire ma Bola Ahmed Tinubu saboda bai da ajanda akan arewa, bai damu da akan arewa ba. Idan zaka bani awa ɗaya, zan ci gaba da faɗa maka amfanin wannan jam'iyya ta ADC. Jam'iyyar ADC, ba ni minti ɗaya, jam'iyyar ADC ta ba matasa damar, za ta ba su 40% na mukamin duk da ake ciki. Mata da suke kokawa kamar irin su Binani, za a ba su dama na 30% domin su kwatanta adalci. 70% zai je ga mata, ga matasa. Ai babu.
Jam'iyya mai adalci irin wannan jam'iyya, babu jam'iyyar da ya kamata al'ummar Najeriya su rungume ta hannu biyu. Sannan kuma muna ganin soyayyar jam'iyyar ADC yana shiga lungu da sako cikin ƙasar nan. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode ma Allah.
Architect, a ƙarshe tambaya ta saboda yanayi na lokaci. Dukkanin waɗannan mutane da kan lissafa su, tun daga kan shi Alhaji Atiku Abubakar, Malam Nasir El Rufa'i, Hajiya Naja'atu, David Mark, Malami da sauransu da kan lissafa su, dukkaninsu sun kasance sun riƙe wani matsayi a Najeriya tun daga dawowar mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999 zuwa yau, shekaru 26. Dukkaninsu sun riƙe waɗansu mukamai. Shin a baya me yasa ba su iya yi wa 'yan Najeriya abin da ya kamata ba, sai yanzu ne suka dawo za su?
Sun yi daidai ƙarfinsu, sun yi daidai yadda za su iya. Sannan kuma kasan demokaradiyya ake yi. Idan yanzu ka ɗauki mulkin lokacin da wato mai girma Wazirin Adamawa yake mataimakin shugaban ƙasa da yanzu, tsakanin kan Allah zaka iya kamantawa? Lokacin fa kwai bai wuce ₦5 ba, ₦10. Indomie bata wuce ₦35 ba. Wannan Coca Cola da muke sha ₦40 take. Dala exchange rate ɗinta ₦100 da wani abu ne. Yanzu nawa dala take? 1,500 da wani abu. Indomie idan zaka saye ta 500 take. Can da taliya ₦90 take, yanzu taliya ₦1000 take. Yanzu kwai kwara guda ɗari nawa yake? Ko 500 ne ko 600 kwai kwara ɗaya, haka yake. Idan ka duba Coca Cola, da ₦40 take, yanzu kuma nawa take? A Coca Cola har ₦700 an sayar da ita, yanzu ₦400 take. Abubuwa sun canza. Can da muna kamar aljanna. Ka duba man fetur, nawa muke sayen shi? ₦75. Yanzu nawa litar man fetur take? 945, haka take. To kaga wato kamata za ka kawo misali, ai babu ma misali. Idan kuma ka duba da zaman lafiyar da muke ciki a baya da zaman lafiyar yanzu, idan ka duba yadda 'yan siyasa suke wawurar dukiyar al'umma a yanzu da da, ai ba za ka kamanta ba. Abubuwa ga sunan.
Da ba su samu daman da za su yi ba ne yanzu suke so za su zo su yi?
Sun samu dama, sun kamanta. Sannan kuma yanzu sun ga wannan an sun fara aza Najeriya akan turba, ta fara tafiya. Shi kuma ya zo da wani tsari ga baki ɗaya, yana so ya ruguza harkokin da aka bullo da su domin Najeriya ta ci gaba. Idan ka duba dukkanin
Waɗanne irin abubuwa suka yi a baya wanda wannan gwamnati da ta zo ta ruguje su?
Yawwa, idan yanzu ka duba gina Abuja, wacce gwamnati ta gina su? Gwamnatocin da ta gabata daga 99 zuwa 2007 ne aka gina Abuja. Abuja ta samu ƙarfin yadda take.
Can da yanzu wanne ya fi kyau yanzu Abuja?
Manya-manyan jami'o'i.
Abuja ta fi kyau yanzu ko ta fi kyau baya?
Ai yanzu misali infrastructure da kake hawa, tsakaninka da Allah yanzu aka yi su? Ai daga 99 ne aka yi su zuwa yanzu. Idan ka duba kuma wato idan aka duba jami'o'i, wane ne ya kawo jami'o'i ingantattu a cikin Najeriya, ya tabbata kowace jiha ta samu jami'a? Goodluck Ebele Jonathan ne. Wato abubuwa ga sunan, idan muka fara lissafo su babu adadi, ba su lissafuwa. Malam Nasir El Rufa'i ya taka rawa muhimmiya wurin inganta birnin tarayya Abuja. Har yanzu ba a yi minista tamkar irin shi ba. Mai rusau ake ce mashi, yana tabbatawa ya ganin cewa an yi abin da ya kamata. Idan ka duba Rotimi Amaechi, shine ya yi tsaye akan gwamnatin Buhari duk da matsalolin da aka samu, ya tabbata an yi commissioning din railway daga Ibadan zuwa Lagos, aka yi daga Kaduna zuwa Abuja. Na sha hawa wannan jirgin kyauta, babu ko naira. Lokacin da muka dawo kuma muna hawan shi, muka zo ₦500 za ka biya ka hau wannan jirgin. Yanzu nawa za ka biya ka hau jirgi? Sai ka biya 7,000 ko 8,000 kafin ka iya zuwa. Kuma can da trip ake yi har kashi huɗu, amma yanzu trip ɗin da ake kashi ɗaya ake yi a rana. Abubuwa ga suna idan muka kara lissafo su. Sannan su wa'ancan manyan da kake gani suna so su yi gyara. Mu matasa, da ni da kai da sauran masu sauraron mu, mu ake so a ba dama mu shiga cikin gwamnati, a kakkafa mu, a ba mu damammakin da za mu yi wakilci. Na tabbatar maka da cewa sai na dawo nan kana ambata na da na samu wani babban mukami a cikin gwamnati a shekara ta 2027.
Muna yi maka fatan alkhairi.
To idan aka samu waɗannan damammakin, ba yanda za a yi matashi dan uwanka ya samu dama ya kasa kare interest ɗin matasa.
Dangane da duba da yanayi na lokaci.
Yanzu nan smartphone ce nan gabanmu.
Smartphone ce gabanmu, wa'ancan manyan nan ba su iya operating ɗinta. Mu kuma wato 'yan zamani ne, mun san me ƙasa take tafiya, mun san me ake dannawa a ci gaba, me ake dannawa a koma baya. Wasu abubuwa ba ba mu labari za a yi, mu za mu ce ai ga kaza ga kaza, mu yi initiating ɗinsu. Na tabbatar maka da cewa wasu daga cikin manyan 'yan siyasar da muke da su har yanzu analog ne, ba su san ma menene ake magana akan internet ba, menene ake magana akan recent rapid development ɗin da ake samu, menene artificial intelligence yake iya yi domin ya sarrafa rayuwar al'umma, menene digital marketing zai iya yi domin ya kawo mana ci gaba Najeriya, a san mu duniya ga baki ɗaya, yadda China ta samu ci gaba. Wa'annan motocin nan da wannan yaro yake yi a China, BYD, wanda ta fi ƙarfin Tesla, idan muka zo nan Najeriya duka za mu iya yin su electric cars. Ba ga matasan mu nan ba suna yin abubuwa? Matashi zai same ni, mu zauna da ni da shi, a sha shayi, a yi maganar lissafin komai, a zo a kawo abubuwa na ci gaba. Amma wa'ancan dattijan ba za su iya ba. To shi yasa ake so a jawo mu, a ba mu damammaki. Al'ummar Najeriya, ku fahimce mu, ku shigo cikin wannan tafiya ta ADC ta haɗaka domin a samu a ƙarfafa Najeriya, a bullo mana da abubuwan da za mu iya samun ci gaba, mu wakilci kanmu, mu gyara goben 'ya'yanmu da gabanmu gaba
To architect, muna godiya da gudunmuwarka cikin wannan shiri namu na sharshin jaridu a wannan safiya kenan da muka gabatar kai tsaye daga nan
Ni ne da godiya da kai, ni ne da godiya da kai.
Muna godiya tare da fatan mun sake baka gayyata zaka samu damar
Wannan gaskiya ne, zan shigo, ranka ya daɗe.
To masu kallon mu, a madadin bakon namu Architect Zulkifli Dalhatu Yahuza da muka kasance da shi ta cikin shirin namu a wannan safiya kenan, wanda ya mana sharshi da fashin baki dangane da labarai da muka karanto a wannan safiya. A madadin ni Gaddafi Yusuf Sale da na shirya na gabatar nake muku fatan alkhairi tare da fatan ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Na bar ku lafiya.